Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Wanda suke tambaya na suna cewa don Allah ta yaya wai za mu saita WhatsApp ɗinmu ya daina goge mana saƙonninmu? Kuma da wanda suke tambaya na da Allah ta yaya za mu saita WhatsApp ɗinmu ya dinga goge saƙonni, saboda akwai wanda suke tambaya na su da zaran saƙonsu ya kai 24 hours, to automatically WhatsApp za su goge musu. Kuma akwai wanda suke tambaya na ta yaya za su saita wannan. To gabaki ɗaya a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi wannan step by step a cikin WhatsApp ɗinku. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, yau ne ziyartar wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna min alamar subscribe, ku yi like, ku yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Ba da ɓata lokaci ba, mu shiga da ku cikin bidiyon. Zan nuna muku business WhatsApp da normal WhatsApp ne. In kamar yanzu gashi nan, zan fara muku da business WhatsApp da normal WhatsApp. To bayan kun shigo cikin WhatsApp ɗinku kamar haka, fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. To sai ku taɓa kan daidai nan wajen da kuke gani, daidai wannan ɗigo-ɗigon guda uku, sai ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan shi, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku settings ɗin nan, sai ku taɓa kan shi. Ga privacy ɗin nan, to sai ku taɓa kan privacy. Bayan kun taɓa kan privacy, sai ku janyo ƙasa, ga daidai nan wajen da aka rubuta muku message time ɗin nan, to sai ku taɓa kan start new chat with discipline, kawai sai ku taɓa kan shi. Kun gani, start new chat with. A taƙaice dai wannan kun ga shi yanzu wannan da yake bani, wanda suke tambaya na ta yaya za su yi cancel ɗin shi da zaran ya yi 24 hours sai su ga message ɗin nasu yana goguwa. To idan kuna son ku yi cancel ɗin shi, kun ga yanzu wannan, idan kuka ɗau wannan, yawancin mutane wanda suke tambaya na, to wannan ne yake kai. To in kaman ba kwa son ya dinga gogewa, to in kaman kuna son ya dinga gogewa, kun ga wannan in yayi 24 hours, kwana ɗaya, za su dinga goge min message kai tsaye. Duk yawan message ɗin da aka turo min, to idan ko na kalla ko ban kalla ba, za a goge min shi. Kuma wannan 7 days ɗin nan, da zarar ya yi kwana 7, ko na kalla message ko ban kalla message ba, da zarar ya yi sati za a goge min. Wannan kuma kwana 90, da zarar ya yi kwana 90, ko na kalla message ko ban kalla message ba, shi ma za a goge min shi. Idan kuma na danna wannan off ɗin, to shi kenan, ko da na kalla ko da ban kalla ba, to ba za a taɓa goge min ba, kuwa ko da kwana nawa zai. Sai dai wala Allah idan WhatsApp ɗin ya gogu daga cikin waya na ne gabaki ɗaya ya, to history ɗina zai dawo farko, history chat ɗina zai dawo farko. A taƙaice dai duka duka nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like, ku yi sharing domin ƴan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Kuma insha Allah zan muku bidiyo akan yadda za ku hana WhatsApp su dinga rufe muku account ɗinku, kuma da yadda ma za ku gyara matsalar WhatsApp ɗin. Kawai ku dai ku biyo ni a cikin wannan channel ɗin, akwai bidiyo masu matuƙar muhimmanci wanda za su zo a baya. Sai mun haɗu a next video. Thank you for watching.